Akwai jan aya.
Habibu,
Hajiya.
Wurga mun wayan aux ɗin nan.
Hajiya. Karatu ne, karatu ne fa.
And so?
Hajiya, yanzu kina nufin cewa yanzu wannan kiɗan ya fi karatun daɗi?
Well, I don't know. I don't care. Ka cika jayayya.
To, ‘yan uwa, abin ba cewa komai face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kun dai kalli wannan bidiyon da ke kusa da ni na 'yar fim Hausa mai suna Rahama Sadau, wanda tana cikin mota aka sanya Kur'ani, kaset ɗin Kur'ani. Aka sanya kaset ɗin Kur'ani. Ku ga rashin kunya da rashin ladabin da ta yi wa Kur'ani, ta yi wani tsaki. Tsaki wa Kur'ani, wallahi wannan aiki ne na kafurci, tsaki wa Kur'ani. Ta yi wa Kur'ani tsaki, sannan ta cire kaset ɗin Kur'ani, aka sanya kiɗa. Abin takaicin ‘yan uwa, aka yi bidiyo kuma aka yaɗa shi a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani fito na fito ne da Allah, wani rashin kunya ne da rashin ladabi wa littafin Allah haka. Kundin da babu irinsa, gagara badau, littafin Allah, Kur'ani, aka yi wa tsaki, aka cire Kur'ani, aka sanya kiɗa, kuma aka yi bidiyo, aka yaɗa shi a duniya saboda rashin kunya da rashin ladabi. To wallahi ita wannan 'yar fim Rahama Sadau, wallahi muna jan hankalinta, muna jan hankali gare ta, muna yi mata nasiha, wallahi ta yi gaggawa ta tuba, ta yi gaggawa ta tuba akan wannan abin da ta aikata, ta koma zuwa ga Allah, ta yi nadama, ta yi takaici, ta koma zuwa ga Allah kan wannan abin da ta yi, ta yi nadama, ta yi kuka akan wannan abin da ta yi, ta merere cewa Allah, ta nemi ya gafarta mata. In ba haka ba, wallahi ana jiya mata tsoron bala'i da wani ukuban da zai iya riskanta tun nan duniya. Wallahi ana jiya mata tsoro, saboda Kur'ani ba a masa rashin ladabi a kai labari. Wallahi ana jiya mata tsoron wani bala'i da wani musiba ya dirƙaƙe ta tun nan duniya. Kur'ani, ku duba littafin Saidul Khatir na Ibnul Jauzi, ya ce Abdulaziz ibn Abdulmajid ya ce akwai wani mutum a Khurasan, ku ji, katabal Qur'an fi thalathati ayyamin. Wannan mutumin a Khurasan ya rubuta Qur'ani a cikin kwana 3. A cikin kwana nawa? Kwana 3 ya rubuta Qur'ani. To falaqiyahu rajulun fasa'alahu fi kam katabta hadha alquran. Sai gamu da wani mutum bayan ya rubuta Qur'ani a kwana 3, sai gamu da wani mutum, sai mutum ya tambaye sa, a kwana nawa ka rubuta wannan Qur'ani? To sai rashin ladabi wa Qur'ani, sai ɗauki yatsunsa guda uku haka, ya ce fi thalathati ayyamin, ya ce a kwana 3. Ma'ana dai yana nuna kaman Qur'ani da ai ba wani abu ba ne, Qur'ani ai ba wani abu ba ne. Dai rashin ladabi, ya kamata in zai magana akan Qur'ani ya magana da ladabi da uslubi wanda ba haka ba, ba irin wannan ba. Amma ya ɗaga yatsunsa guda uku yana so ya ce ai Qur'ani ba wani abu ba ne, ya rubuta a kwana 3. Ya ɗaga yatsunsa da haka yana fi salasati ayyamin, a kwana 3. Kai sai iktibasi ma da wani aya cikin Alkur'ani, ya ce wa ma massana min lughub, ya ce ko gajiya ma ba mu yi ba da na rubuta a kwana 3. Kai da bai ladabi wa Qur'ani ba, ya kamata in zai yi magana akan Qur'ani ya yi ladabi, ya faɗa da wani dai yare na ladabi, amma haka yana wa Qur'ani wani haka. Wallahi suka ce na ɗaga yatsunsa haka yana wai ya rubuta Qur'ani a kwana 3. Suka ce take yatsun nasa suka shanye, yatsun nasa ya bushe haka, ko motsi baya yi. Bai sake amfanuwa da wannan yatsun guda uku ba har ya bar duniya. Take Allah ya dirƙaƙe sa. Ku ga fa abin da yayi. To wallahi na Rahama Sadau, ku duba, ya fi muni. Shi ku ga dan abin da Allah ya dirƙaƙe sa take. Take Allah ya dirƙaƙe sa, yatsunsa suka bushe, bai sake amfanuwa da wannan yatsan ba har ya bar duniya. Nata ya fi muni. Ku ga fa tsaki wa littafin Allah, sannan aka cire aka sa kiɗa kuma aka yaɗa wa duniya. Abin takaici, aka yaɗa wa duniya.
La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ana jiya mata tsoro ta yi gaggawa ta tuba. Wani zai iya ce, to ai nata yafi muni, me yasa Allah bai yi gaggawan dirƙaƙarta yanda ya dirƙaƙi wannan mutumin wanda ya rubuta Qur'ani a kwana 3 ba? Me yasa Allah bai gaggawan dirƙaƙarta ba? Na farko, Allah ta'ala la yumli lil, wani lokacin Allah yakan ɗagawa mutum ƙafa. Idan mutum ya aikata wani laifin, ba kasafai Allah ke gaggawan dirƙaƙarsa daga ya aikata ba. La, akwai wanda Allah na ɗaga masa ƙafa har sai ma ya manta da abun, ya manta kwata-kwata da wannan abun da ya aikata na laifi, tukunna Allah ta'ala zai zo ya dirƙaƙe sa. Fa akhadnahum bagta, sai Allah ya zo ya dirƙaƙe sa, ya rasa ina zai sa kansa. Wani lokacin kuma sai idan ma Allah ya nufaci mutum da alheri ne kan dirƙaƙe sa da bala'i tun duniya. Sai in Allah ya nufaci mutum da alheri ne ma wani lokacin kan dirƙaƙe sa tun nan duniya. Domin idan aka dirƙaƙe sa da bala'i tun nan duniya, mai wa bala'in zai iya zama wa'azi gare sa ya koma zuwa ga Allah ya tuba, ko kuma wannan bala'in zai iya zama sababi na kankaran zunubansa, ya zama kafara gare sa. To idan Allah ya nufaci mutum da alheri ne ma ke gaggawan kama sa tun nan duniya, ya gaggawan dirƙaƙarsa. Amma in Allah bai nufaci mutum da alheri ba, yakan ƙyale sa ma sai ya je lahira tukunna a kama sa da cikakkun zunubansa. Allah ta'ala ya dirƙaƙe sa da azaban lahira, wanda azaban lahira kuma ashaddu wa abqa, ya fi na duniya. To in Allah ya nufaci mutum da alheri ne ma ke gaggawan kama sa tun nan duniya, Allah bai so sa da alheri ba sai a lahira. Sannan wallahi wannan abun da ta yi aiki ne na 'yan wuta. Wallahi wanda ya wannan aikin ana jiya masa tsoron shiga wuta, aiki ne na 'yan wuta. Ka ji abin da Allah ta'ala yake gaya wa 'yan wuta ranar tashin alkiyama. Allah ce wa qila al-yawma nansakum. Allah ce wa 'yan wuta, yau za mu ƙyale ku cikin wutan jahannaman nan, yau za mu ƙyale ku cikin bala'i da azaba na jahannama, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kaman da kuka manta da ranar tashin alkiyama, to mu kuma yau za mu ƙyale ku cikin azaba ku ta ƙonewa, kaman da kuka manta da wannan rana na tashin alkiyama. Kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Allah ta'ala ce wa ma'awakumun nar, makomanku ita ce wutan jahannama. Wa ma lakum min nasirin, ba ku da wani wanda zai taimake ku a yau, kun shiga uku, ba ku da wani mataimakin da zai taimake ku. To saboda me Allah ta'ala ya shigar da su wuta? Sai ce zalikum bi annakum muttakhadhtum ayati llahi huzwa, saboda kun riƙe ayoyin Allah abin yi wa izgili. Ayoyin Allah kuka yi wa izgili, Qur'ani kuka yi wa izgili, Qur'ani kuka yi wa rashin kunya, Qur'ani kuka yi wa rashin ladabi, shi yasa kuka zo wannan wutan jahannama din. Qur'ani kuka yi wa rashin ladabi. La ilaha illallah. Sannan wannan aikin wallahi kafurci ne da ridda, izgili da rashin kunya da wasa da ayoyin Allah da Qur'ani. Wallahi wannan kafurci ne da ridda. Ku ji da kyau, kafurci ne da ridda. Ban ce ta zama kafura ba, ban ce ta yi ridda ba, yauwa, amma dai aikin da ta yi kafurci ne da ridda. Ka ji abin da Allah ta'ala ya ce, qul abillahi, yanzu ka ce Allah ne, wa ayati, da ayoyinsa Qur'ani, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum tastahzi'un, kuke wa izgilanci. To la ta'tadhiru, kada ku ba da hanzari, kad kafartum, haƙiƙa kun kafurta, ba'da imanikum, bayan imaninku, ku riga da kun kafurta bayan imaninku. To kaji, shi sa malamai suka ce wannan aikin kafurci ne da ridda, izgilanci da rashin kunya wa Kur'ani, aiki ne na kafurci da ridda. Da haka dai muna jin hankalin wannan 'yar fim ta yi gaggawan tuba da koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan wannan nasiha ne ma gabaki ɗaya ga 'yan fim masu irin wannan aikin da 'yan comedy, masu comedy da abubuwa na addini, nasiha ne gare su gabaki ɗaya su ji, su tuba, su daina wannan aiki ɗin. Idan sun ji to shikenan, amma in sun ƙi ji to fa ba za su ƙi gani ba, idan suka gani kuma ba za su ga da kyau ba. Muna fata Ubangiji Allah shirye mu baki ɗaya, Allah tabbatar da mu akan addinin mu musulunci, Allah Ubangiji ya kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.